Wato jama'a, na da muku a karo na uku wajen yadda za mu kawo muku wanda yanda jama'ar 'yan zanga-zanga Free Palestine na duniya, wanda suka fuskanci cewa shugabanninsu ba ɗauki za su yi wa 'yan Gaza ba, suka buƙaci su zo da kansu, wato su zo da kansu su kawo 'yan Gaza ɗauki ko da ko za a kashe su. Wanda muka kawo muku yankin Europe gabaki ɗaya sun taso, aka zo aka haɗu da sauran ɓangarori, wanda kullum mutane fitowa suke yi. To fa yanzu 'yan Asia ma sun ce ba za a basu ba. Jama'a, kun ga wa'annan fa 'yan China ne. Akwai 'yan China, akwai 'yan Japan, akwai 'yan Asia nan, sauran garuruwan Tunisia da dai sauran ƙasashen nan na yankin Asia nan ga baki ɗaya akwai su, wato su Bangladesh ne, su India ne, su Pakistan ne, wanda dai garuruwansu suke baki bakin ruwan nan. To yawanci waɗanda kuka fi ganin sun zafafa akan Free Palestine fa, yanzu ba maganar Free Palestine a ƙasa. Yanzu kawai in ka shirya tafiya, ka je ka shirya, ka zo da kuɗaɗenka da wasu abubuwanka, a zo a saida muku sabon jirgi, ku haɗa tawagar ku, ku 100 ne, ku 200 ne, ku sai kayan abinci da kayan magani, sannan kuma ku zuba hanya, ku ce Falastin za ku zo. Nan za a zo a taru. Wallahi, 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 manzon Allah ya gaskiya da ya ce duk inda muke a faɗin duniyar nan sai an zo na an haɗu. To fa jama'a, fa ga lokaci yayi, wallahi an fara zuwa, an fara zuwa. Na ƙarshen duniya China su ma sun fara zuwa fa. Har yanzu fa musulmai ba motsawa fa, har yanzu musulmai da musulmai ba motsawa fa. Wa'annan da kuke gani fa duk kiristoci ne, yawancin su arna ne fa. Su ne yanzu sun fara yunkuri, kuma wallahi sai sun zo. Yanzu fa ba magana 3,000, 4,000 ake ko 5,000 fa. Yanzu waɗanda suka fito magana sama da mutum 10,000 ake, sama da mutum 20,000 ko 30 ake yi fa, saboda kullun tawagar ƙara fitowa suke. Idan aka ce muku yan Ingila sun fito, kar ku yi tunanin iya yan Ingila na wannan lokacin ne fa. Kullun kwamba ce take ƙara fitowa. To yanzu ga yan Asia sun fara fitowa, 'yan China sun fara fitowa, Japan sun fara fitowa, 'yan Asia nan gashi Philippines sun fara fitowa, Indonesia sun fara fitowa. Gashi nan dai kuna ganin tawaga tawaga suna fitowa. Yanzu bakin ruwan nan a cike yake da kayakin abinci da komai, a dafa abinci a ci, a yi ta kuma waƙe-waƙe, a yi ta waƙe-waƙe, sannan kuma aje, sannan kuma ko ina akwai wajen da ake suke fakawa, kuma suna fakawa yan wannan garin su ma kuma za su zo su bi su zo su bi. Wannan fa ba fa magana ake ta musulunci ba, magana ake yi ta abubuwa ta Free Palestine kawai. Yanzu fa abin da duniya take ciki kenan, abin da duniya take ciki kenan. Shi yasa turawan da ƙasashen duniya hankalinsu ya tashi. Ba akan komi bane fa hankalinsu ya tashi ba, ba wai akan maganar zanga-zanga ba, ko kuma maganar yaƙin Gaza, ko kuma wanda ake kashewa a Gaza, duk ba akan sa bane, akan fa wa'annan mutanen ne. Saboda an tabbatar da cewa sai sun zo, kuma duk ƙasar da ta ce za ta yi yunƙurin ta tare su, to wallahi sai dai a kashe wannan dubun dubatan jama'a. Su dai sun ce ba su koma ba. Duk ƙasar da ta hana su shiga, to fa sai ta kashe su, amma sai sun shiga. Ba ma ƙasar da ta isa ta hana su wucewa, kan ruwa ne suka bi, ba ma ƙasar da ta hana su wucewa, kuma sai sun je. In kuma aka ce za a hana su wucewa ba. Mutane da yawa suna tambaya na akan 'yan tawagar da suka taso, waɗanda suka siyar da ransu, suka siyar rayuwarsu, suka taso sama da jirage 400 da wani abu wajen tunkaran Gaza na a zo su ma a haɗa da su, ƙasar mamaya ta haɗa da su wajen kawo 'yan uwanmu ɗauki kenan. Mutane suna yawan tambaya na wai, "Ali, ina mutanen mu suka tsaya, ina suka tsaya?" To a yanzu dai cikin ikon Allah sun samu sun ƙara su Tulus, wato sun ƙaraso Tulus, wato suna ƙoƙarin ma wucewa su ƙaraso Morocco kenan. To dai a yanzu haka suna Tulus, sun yada tawaga a wani tsibiri, wanda nan ma suka zo suka ƙara samun tawaga na 'yan Tulus, wanda su ma kansu ba ƙaramin yawa ne da su ba. Yanzu dai ana nan ana kawo musu taimako, za su ɗan zauna su ɗan yi kwanaki, kwana 2, kwana 3 haka, ko kwana 4 ko sati, su ƙara ɗan girgijewa, a ƙara kawo musu taimako, kuma su ƙara rintsawa su yi gaba. A kwanakin baya, wato a kwanakin baya mun ce muku jirage sama da 400 da wani abu. To fa yanzu abin ya tashi a jirage 400 da wani abu. Yanzu iya 400 da suka taso yanzu ya ƙara lunkuwa sama da 400, iya su kenan. To amma fa akwai tawaga kuma da suka taso daga bayan su, wato akwai tawaga yanzu wanda suka taso bayan na Italiya din, akwai na Germany, akwai na Faransa, akwai na Ingila, akwai na Poland, yankin Europe gabaki ɗaya. To yanzu magana da zan gaya muku, waɗanda suka taso a baya ya ma linka na waɗanda suka taso a farko. Ba ma wannan ne kaɗai ba, ba fa iya yankin Turai ne kaɗai suka fito ba, akwai yanki yanki da suka fito. Yanzu za mu kawo muku bidiyon su ɗaya bayan ɗaya bayan na kawo muku wannan bidiyon. Akwai yankin China, wato 'yan China su ma fa yanzu haka sun fito. Kun gane ko? Akwai 'yan yankin Asia, akwai dai yankuna da dama wanda suka yi kukan kura, wanda ana tunanin adadin yawansu ma ba wanda ya isa ya lissafa adadin yawansu. Jama'a, wa'annan mutanen fa aikin su suka bari, iyalansu suka bari, kuma majoritin su mata ne da matasa, da matasa masu ji a jiki, wanda suka taso da kayakin abinci da likitoci da kowa da kowa da komai da komai, suka hada suka Suka tattaro dukiyoyinsu ga baki ɗaya, suka ce fa sai sun zo, kuma ba uban da ya isa ya tare su, ko da hau kashe su za a yi. Dan wa'annan idan aka ce za a kashe su, to wallahi al'azim sai dai duniya ta tashi, kuma sai sun ƙarasa. To shi yasa ƙasar Yahudu kwanan nan kuka ga ta matsa da kai hare-hare kafin su ƙaraso, su kuma sai riga sun shafe su, kuma bi iznillahi ba su shafe su ba. Amma dai 'yan tawagar mu suna nan cikin ƙoshin lafiya, yanzu sun yada zango a Tulus, suna nan suna ta biki bikin su da kuma murna da kuma ƙara karɓan baƙi da kuma waɗanda suke kawo musu taimako wajen ƙara kaiwa 'yan uwanmu na Gaza. An ji kunya jama'a, an ji kunya. Duk fa cikin wa'annan mutanen, idan ka cire Tulus, ka cire Morocco, ka cire Algeria, duka su ne wanda su ne wanda ake ganin cewa su ma akwai kwamba kwamba nasu wanda za su haɗo su zo su taho da su. Amma fa har yanzu akwai ƙasashen da ake ji da su, waɗanda suke ganin ƴan uwansu ne, suke maƙotansu fa. Har yanzu ƙasashen ba wanda ya yunkura kuma babu wanda ya wani abu. Ko da yake za mu musu uzuri saboda yanayin mulkin zalunci da suke cikinsa. Saboda haka Allah ya ba su. Wato jama'a, ɗazu ina zaune sai wani nazari ya faɗo min da kuma wani abu ya faɗo min lokacin da muna yara. A lokacin da duniya hankalin ta kwance, baka san ma wani abin yaƙi ba, baka san wani abu ta'addanci ba, kai yaƙi ma sai dai ka gan shi a fim, baka ma san ana yin shi a zahira ba. To lokacin muna yara, idan muka tashi za mu tafi anguwa, iyayenmu suka mana wanka, za a tafi suna ko za a tafi biki. Duk wani ɗan shekara 30 zuwa 25 ya san da wannan abu. Idan aka fito titi, bakin titi, kuka hau mota a inda gosulo gosulo yake, to motar ku tana tsayawa, za ku ga wasu Larabawa yara ƙanana sun zo suna ce muku "Sadaka yalla, sadaka yalla, sadaka yalla", har ma aka sa musu 'yan sadaka yalla. To a wani lokacin idan muka tambayi iyayenmu su waye wa'annan, su he sai mana ai wa'annan sadaka yalla ne. Gashi dai kyawawa ne da ko musu, zaka sami iyayensu a bakin titi a zaune, su kuma yaran an turo su. A lokacin duniya hankalin da wuya kaga wani baki ma yana bara. A wannan lokacin kin kaga baki ma yana bara, ku sai dai makaho ko kuturu, shi ma sai ya ga daman fita. Amma kaga mutum la lafiyarsa kalau, ko kuma mace ka ganta da kakka budurwa tana bara, wallahi babu shi a wannan lokacin, sai dai yan sadaka yallan nan su aka sani da wannan abu. To jama'a, ina kai ku sai da ashe wannan abin da ya sami yan sadaka yallan nan mu ma zai zo kanmu. Wallahi jama'a, idan kuka san nisan da sadaka yalla suke, in kuka san nisan Siriya, idan aka ce ka tafi da kafa ka zo Najeriya, wallahi sai kai mamaki. In an ce ma mutum ma ya je, zaka ce wallahi ƙarya ne. Allah, Allah ka raba mu da masifa. Duk mutanen da suka samu masifa, ya Allah ya Ubangiji, Allah ka ba mu ikon da zamu rama a kansu. Allah ka ba mu ikon da zamu rama akan ahalinsu. Allah ka ba mu ikon da zamu rama akan danginsu, su ma su ji abin da muka ji. Allah kar ka kashe su ba tare da mun ɗauki fansa akan su ba. Allah ka ba mu iko da damar da zamu ɗauki fansa akan waɗanda suka samu masifa. Ina kai ku jama'a. Wallahi jama'a, in kuka ga nisan Siriya da nisan Najeriya sai kun yi mamaki. Duk arewacin Najeriya akwai 'yan sadaka yallan nan. Amma jama'a, a waye a kwana a tashi sai ga mu ne wai kuma muka koma 'yan sadaka yalla. Wallahi idan ka na gaya maka ko idan wai 'yan gudun hijira fa masu sadaka yalla, wa 'yan gudun hijira masu bara fa, ba fa iya arewacin Najeriya kaɗai suke ba fa. Wallahi kama tun daga Cameroon in ka je zaka same su, Niger, a Chadi in ka zo zaka same su, a Niger in ka zo zaka same su, in ka zo uwa uba Sudan akwai 'yan Maiduguri suna bara. 'Yan Maiduguri suna bara, 'yan gudun hijira. Idan ka tsallaka ka je Masar, akwai 'yan Maiduguri 'yan gudun hijira suna bara. Yadda kuka 'yan sadaka yallan can suna bara fa, haka mu ma muka, haka fa mutanen mu suke bara fa. Kuma matsalar baran ma, da za a tsaya iya baran ma shikenan. Zaka ga mace da aurenta da kimarta, gashi kuma tana baran, tana karuwancin yadda kaga wa'yancan suna yi lokacin da muna yaran nan. To wallahi haka mutanen mu suka koma. Idan ka je Misira akwai su. Kawai abin da ya hana mutanen mu ba su tsallaka Palestine ko akai har Lebanon akwai. Kawai yanayin rikicin da yake gurin ne. Malam, idan ka dawo ka zo Ethiopia akwai su. In ka je Junub Sudan, ka dai duba talauci da ta masifa irin na Junub Sudan, akwai mutanen mu. In ka je Eritrea, ka duba dai bala'i irin na Eritrea da talauci, in ka je akwai 'yan Maiduguri suna bara. Idan ka je Ethiopia, malam, ka tsallaka har Yemen, zaka samu 'yan Maiduguri. Wato jama'a, magana a zauna lafiya fa arewa, idan ma mafarki kake yi to ka farka. Amma ba zai taɓa yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa a zauna lafiya ba in dai ba gwagwarmaya aka fito aka yi aka kwaci arewa ba. Jama'a, kun ga wannan gurin ba fa Mali bane ko Burkina Faso inda ake nunowa, ko kuma Algeria inda ake nunowa ana tonon zinariya, a inda mutanen mu suke tafiya, a ba nan bane fa. Jama'a, wannan gurin da kuke gani fa a cikin Zamfara ne, wani ɓangare ne a cikin Zamfara, kuma akwai su a Sokoto, kuma akwai su a Kebbi. Jama'a, duk gurin da kuka ji an ce akwai 'yan ta'adda a wannan gurin ko kuma an tayar da gari a wannan gurin, wallahi manufar ba komai ake so a yi a wannan gurin ba, wannan abin ake so a yi. Wannan kamfanin ne da za a daka na Turawan nan su zo su kuma su ta ɗiban arzikinku. Abin da yasa ba za a sa gwamnati ta yi ba, dan da ba a ƙirƙiri 'yan ta'addan ba, gwamnatin za a sa ta tashi mutane ko kuma ta kashe mutane. To ita gwamnatin ba za a barta ta yi ba ne saboda duniya tana kallanta, za a zo a ce ta ba zai yiwu ba, zai yiwu ba, a ba za a yi ta a kanta. To ita kuma gwamnatin sai ta ki, amma sai a ƙirƙiran muku 'yan ta'adda.
Su zo su yi ta kashe ku, su yi ta kashe ku, su yi ta koran ku, a ƙirƙiro wa junan ku ɗin. Su kuma suna kore ku, su kuma suna zuwa suna ajiye kamfanoninsu, suna yin komai, suna ajiye kamfanoninsu, suna iban arzikinku. In na mai ne a iba, in na waye ne a iba. Kamar yadda Almustapha fa ya ce akwai filin jirgi a yanzu haka a yankin Zamfara, yana sauka yana tashi. Ina ka ina ba fa komi wannan jirgin yake ɗauka fa, wa'annan gwalagwalan ne yake ɗauka fa. Amma 'yan arewa mun ja baki mun yi shiru, ba ma wanda yake wannan maganar. Kuma Allah kaɗai ya san irin arzikin da ake ɗiba, arzikin da aka tayar iyayenmu, aka kashe iyayenmu, aka kore mu a wannan gurin, an yadda a kashe uban kowa saboda Bature ya zo ya zauna saboda dukiya. Kuma wai a haka 'yan durun wannan su Nuhu Ribadu, wai a hakan suke cewa wai so suke a zauna lafiya. In dai iri irin su Nuhu Ribadu ne da su wannan shehu ɗan tsinanniyan nan, Shehu Buba Shehu ko waye ne, in dai a irin wannan sulhun ne kuke tunanin cewa za a samu zaman lafiya, na rantse da girman Allah, arewa ba ta fita a cikin wannan masifan ba. Haka za a yi ta tafiya. Haka suka yi mana a Maiduguri, har yanzu sama da shekara 10, har yanzu yan uwanmu ne suke gudun hijira a ko ina da ko ina. Kuma irin nafsin the same irin abin da kake gani wannan, idan babu na gold akwai na mai, idan babu na mai akwai na wani dutsen. Arewa a fal take da arziki. Bawan Allah na haka ya dinga faɗa Almustafa, amma mun ja baki mun yi shiru. Shi babban bacin rai din ma, mun yadda ai ƙasar mu ne, yankin mu ne, ku yadda ku zo ku kafa kamfanonin naku mana, ku ɗauke mu, ku hana mu noma a gurin, amma ku ɗauke mu aikin, ku dinga ba mu kuɗaɗe da salary mu muku aikin mana. Me sai an kashe mu? Me sai an haɗa da shugabannin mu an kashe? Me sai an kashe iyayen mu, an sa mun yi gudun hijira, an zo babu kowa a wannan gurin, saboda kawai ku biya muradin Turawa, saboda kuma ku zauna akan mulki? Ku yi tunanin akwai ɗan shegiyan da za mu ragawa? Ku yi tunanin akwai wanda zai mana kurari mu rabu da shi? Ku yi tunanin muna cikin matsala na rashin iyaye, na rashin dangi, na rashin kullun abubuwa sai karuwa suke, amma wani ɗan iska zai zo ce mana wai sulhu za a yi, bayan sulhun da mun riga mun gan shi a jiya, mun gan shi a gaba. To wallahi inda bai rage ba ma sai ya faru a.